أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa ma wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabut tahara, babu tayammumi, babin da yake magana akan taimama, cewa taimama shari'a ta shar'anta ma. Akwai aya sukutum Allah subhanahu ta'ala ya sabkar dangane da mu da taimama. Akwai hadisai wanda suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya shar'anta yin taimama. Taimama ana yin ta ne kan bacin arwalla. Tahara ce wadda ake yi da ƙasa. Satin da ya gabata mun tsaya akan hadisin da yake bayani akan taimama, akan kefiyatu tayammum, akan yanda ake taimama. Hadisi na Ammar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin hadisi na Ammar, wanda shine asalin na taimama, cewa yanda ake taimama bugu ɗaya ake. Ƙasa ce kawai za ka ɗauka hannayenka haka, ka buga bugu ɗaya, ka ɗaga, ka shafa fuskanka da su da taɓin hannayenka. Wannan shine ka gama taimama. Wannan ita sifatu tayammum as-sahiha, sifat tayammum wadda ta inganta. Amma hadisi na ƙarshe wadda muka tsaya a kansa satin da ya gabata ya nuna mana cewa taimama darbatani, bugu biyu ake, darbatun lil yadaini wa darbatun lil wajhi, bugu ɗaya na hannaye kuma bugu ɗaya na fuska. Wannan malamai suka ce bai inganta ba, wannan hadisi bai da inganci ko kaɗan. Taimama bugu ɗaya ake, a shafa fuska, sa'an nan a shafa taɓin hannaye kawai, banda ba sai ka shafa zira'i ba, ba sai an shafa wa'annan zira'i ba. Hadisin da ya zo da wa'annan abu shi ne na hadisi bugu biyu, shi kuma bai inganta ba, duk da cewa wasu malamai ko wasu mazhabobi sun yi aiki da shi, wasu mazhabobi sun yi aiki da wannan hadisi duk da cewa bai inganta ba. Amma wancan shine hi inganta, bugu ɗaya ka sha fuskanka da hannayenka, shi kenan, wannan shi ne taimama. Kan bacin mi arwalla ko wankan janaba. Idan arwalla ta kama ka ba ruwa kusa, ko akwai ruwan ka kasa amfani da su saboda wasu abubuwa, in ma saboda sanyi, in ma saboda baka da lahiya misali, baka yi arwalla amfani da su, sai ka yi taimama, ko arwalla ce ko wankan janaba. Amma ka tabbata cewa baka iya amfani da su. Idan babu su, dama an san babu ruwan, babu shi, wannan taimama za ka yi. Janaba ta kama mutum a daji misali, ba ruwa wanda zai wankan janaba, to miye zai? Taimama zai. Janabar da kanta taimama za ka mata. Arwalla ta kama ka a daji misali, ba ruwa a kusa, me za ka yi? Taimama za ka yi, ba ruwa. To mu ɗauka cewa akwai ruwa amma ba su ishe ka yin arwalla ba, ko ba su ishe ka yin wankan janaba ba, kagan su ma aje su gehe, za ka ke taimama. Mu ɗauka cewa kuma akwai ruwan amma dai wace cuta za ta sa ba za ka yi amfani da su, wani rashin lahiya zai hana ka yin amfani da ruwan. Ka gani abun kala uku ne ko? A ɗauka cewa san ba ruwa, wani taimama za ka yi. Na biyu, a ɗauka cewa akwai ruwa amma ba su isan ka yin arwalla ko yin wankan janaba misali, taimama za ka yi. Na ukun kuma, a ɗauka cewa akwai ruwa amma dai idan ka amfani da su za ka cutu, dan da za mu karanta a hadisin wanda za su zo nan gaba, to su ma ba za ka yi amfani da su ba. To wannan duka kala yanayin ukun nan gaba ɗaya shari'a ta shar'anta ma cewa ka yi taimama. Kuma mun ga sifata tayammum. Yau za mu tashi akan mi? At-tayammum wa at-tayammumu rafi'u lil hadath bi manzilati al-wudu.
Shi taimama matsayin shi matsayin arwalla, ba bambanci tsakanin taimama da yin arwalla da arwallar da kanta, ba bambanci. Me haka? Me ma'anar haka? Cewa idan ka taimama za ka iya yin sallah da su ko nawa ne. Yanda za ka yi arwalla ka yi sallah biyu da ita, uku, huɗu, har biyar in ka so. To taimama ma haka za ka yi, matuƙar dai baka samu ruwa ba. Taimama ma ta isa ɗauka wannan nauyin. Kuma ka iya yin taimama kafin shiga lokaci, bayan lokacin ma tana nan taimama, matuƙar dai idan baka jawo abin da zai warware ta ba, abubuwan da suke warware arwalla ba, taimaman tana nan. Misali, a ɗauka mutum ne ya sallah azhar da taimamar tasa, sai ya zamana bai shiga ban ɗaki ba misali ba, bai bawali ba misali, ya zamana akan taimamarsa bai samu ruwa ba har sallar la'asar, to ya halatta yayi sallah da wannan taimama? Ya halatta, duk da cewa ko saɓani za mu zo a kansa, amma mafi inganci ya halatta kai sallar da taimamar taka ta sallar azhar. Saboda mi? Saboda taimaman kambacin arwalla, matsayin arwalla take, ba bambanci, duk da cewa ko saɓanin malama akan haka. To wannan hadisi zai bayyana mana kuma sai su kawo mana saɓanin malama akan haka. Wa an Abi Hurairata, an karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: as-sa'id wudu'ul muslim. As-sa'id, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'id ƙasa, a wace ruwaya at-tayyib, tsarkakakka kenan, ƙasa mai tsarki wadda ba najasa da ita tare da ita, to wudu'ul muslim, arwalla ce ga musulmi, zai iya yin tsahara da ita, ya arwalla da ita, ya yi taimama kenan, shi wudu'ul muslim. Tamkar arwalla take, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ta da mi? Wudu'ul muslim, ya ce arwalla ce ga musulmi, tamkar arwalla take ga musulmi. Ita ƙasan nan tsarkakakka tamkar arwalla take ga musulmi. Sai ya ce wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da ya zauna tsayin ko shekara 10 bai samu ruwa ba, taimama kawai zaka ta yi har shekara 10. Wannan an kama ne ba saboda ana so a ƙayyade ma lokacin ba da ba, a ko shekara 1000 shine ake ni, ko shekara 1000 ka zama misali, matuƙar bai baka samu ruwa ba, to wannan ƙasan ta isa ka yi taimama da ita, kana sallah da ita, ta ishe ka, tamkar arwalla take. Fa iza wajada al-ma'a, amma idan ka samu ruwa, kun ga nan ya ce sharadi, idan ruwa suka zo ma ka gansu da ido, falyattaqillah, ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, wal yumissahu basharatahu, ka sa wannan ruwa ya taba gangan ko gabobin arwallan naka ko gangan jikin naka idan wankan janaba. Kenan taimama ba ta rushe sai an samu ruwa ko? Da ka samu ruwa shi kenan taimama ta ɓaci. To za mu zo tsakanin saɓanin malama akan wannan gabai. Mutum idan yana sallah ga ruwa an zo mai da ruwa ya zai? To za mu zo dai akan wannan abu. Ya ce rawahu Bazzar wa sahahu Ibn Qattan, walakin sawwaba Daraqutni irsaluhu. Duk da cewa hadisi mursal ne, amma dai ana amfani da shi. Fa'ida wannan hadisin a farko, alhadis dalil ala anna tayammuma mutahhirun wa rafi'un lil hadasi, cewa taimama mutahhirun ne, tahara ce mai zaman kanta, kuma tana tsoka wajen matsayin arwala, shi rafi'u lil hadas, tana daga janaba kuma ita taimama. Walaysa mubihan lima tajibu lahu at-tahara faqat, ba kawai an shar'anta ma yin taimama saboda a halatta ma yin sallan nan kawai kadai ba, a'a, ma'anan zaka iya salloli da yawa da su da taimama guda ɗaya tak. Su waɗannan wanda suka ce taimama ta ɗauka matsayin arwalla da wankan matsayin arwallai, tahara ce mai zaman kanta, to idan ka taimama guda ɗaya tak ta ishe ka ke sallar nafila da ita, ke sallar azhar da ita, ke sallar har la'asar da ita, matuƙar dai baka samu ruwa ba. Shine ma'anan. Suka ce me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sammahu wudu'an, ya sunnanta ma taimama arwalla, matsayin ta matsayin arwalla take. Yanzu idan ka arwallan magariba misali, ka iya sallar isha'i da arwallan magariba? Ka iya. To haka nan taimama, idan ka taimama kai sallar magariba misali, to ka iya Tsaya har sallar isha'i ke sallar ka da taimama, matuƙar dai baka samu ruwan ba, taimaman nan ba tana nan. Kenan kana iya yin sallah da yawa da ita. Wannan shine mas'ala ta farko ko? Ba ta da lokaci. Wannan shine zance na farkon. Sai ce wa hadha mazhabu Abu Hanifa. Wannan mazhaba ta Abu Hanifa da ruwayat an Imam Ahmad. اختار شيخ الإسلام ابن تيمية وابن قيم. ابن تيمية ya takanta da Ibn Qayyim. Kun gane ma'anar zancen? Da taimama, wai taimama tana da matsayin mi arwalla. Idan ka taimama ka iya sallan farilla da ita. Taimama ta nafila ka iya sallan farilla da ita, kuma ka iya yin salloli guda duk wanda ka so misali da taimama ɗaya tak. Kuma ka iya yin ta kafin lokaci ya shiga, ba sai lokaci ya shiga. Kafin lokacin azhar ya shiga ka yi taimama, ba ruwa ko? 12 misali lokacin azhar ya yi 12 daidai, lokacin azhar bai ba a nan wajen, ka iya yin taimama ka tsaya har ƙarfe 1 misali ka yi sallar taka. Shi ne zance na farkon, ya halatta haka. Wannan shi ne wadda su Ibn Taymiyyah sun ta a kansa da Ibn Qayyim, har San'ani yana a kansa. Imam San'ani shi ma ya akan wannan mas'ala. Wannan ita ta farkon. Wal qawlu thani, zance na biyu sun ci anna tayammum mubih lis-salah wa nahwiha. Taimama kawai an baka yanci ne ke taimama saboda ke sallar guda ɗaya ta kawai da kai niyan yanta kawai. Idan sallar azhar ce ita kaɗai za ka yi, idan nafila ce kuma shi ma ita ma haka. Bai wa ke sallan ke taimama ga sallan nafila kuma ke sallan farilla da ita. Da ka sallan nafila ita taimama ta warwa, kamar sallan duha misali, za ka yi sallan duha ba ruwa a kusan ka kai taimama, taimama ta kama kai taimama. To suna gan cewa bai halatta ba ka yi sallar azhar da ita ba, saboda wannan taimama ka yi ta saboda wannan sallan kawai. To haka nan sallar azhar idan ka mata taimama, suna gan cewa bai halatta ba ka yi sallan la'asar da ita ba, ko sallan magriba ka mata taimama ko bai halatta ka yi sallar isha'i da wannan taimama ba, sai ka sake ko in dai ba ruwa sai ka sake taimama. Wannan shi zance na biyu. Wannan suka ce wa minhum mazhabin jumhur malamai haka suka ce yau sun ce cewa taimama ɗaya ta wannan sallan da za ka yi ne kawai, kuma bai dace ka yi ta kafin lokaci ba, sai lokaci ya shiga, sai lokacin azhar ya shiga tukun za ka yi taimama, sai lokacin la'asar ya shiga tukun za ka yi taimama. Kenan da lokacin ta ya wuce shi kenan ta ce da wancan sallar ta. An gane zancen? Don shi suka ce sai lokaci ya shiga, sallar guda za ka yi da ita kuma sai lokaci ya shiga. Wannan shi zance na biyu. Wannan shi zance na biyu, amma zance na farkon ya yi inganci. Sun kafa hujja fa iza wajad ma falyattaqillaha wa limassahu basharatahu. Sai ce wa wajhu dalala annahu amara iza wajad ma an yamussa basharatahu. Me hujjar tasu? Cewa idan ka samu ruwa to dole kai amfani da ruwan, kenan taimama ta warware ko? Sai ce wa hadha yadullu ala anna tayammum lam yarfa hadathahu, cewa taimama bai gusar da mi hadasin sa ba, ba matsayar wallahi yake ba. Wa inna ma abaha lahu fi'lu ma shur'at lahu tahara, kawai taimama ta bashi yanci ne kawai yayi wannan sallan da aka ce yi sallah kawai. Tunda aka ce idan ka samu ruwa taimama, me matsayin taimama taka? Kenan kana cikin sallama idan ka ga ruwan kawai shikenan, batlat tayammum wa batlat salat, taimama ta rushe kuma sallan ma ta rushe. Zamu zo akan sa zancen nasu na biyun shi haka yake. Yanzu suka ce taimama kawai sallah guda ɗaya tak ita aka baka damar yin ta da wannan taimama da kai. Wannan zance na biyu ko? To amma dai ma da yake cewa alqawlul awwal azhar, zance na farko yayi inganci. Wani me zance na farkon?
Kawai.
Yawwa, taimama tamkar arulla take. Yanzu idan ka arulla shi kenan, arulla ɗaya tak ko ta nafila ce ta isa ke sallan farilla da ita, ko ta azhar ta isa ke sallar la'asar da ita, ta isa ke sallar maghrib har isha'i ma.
Ta isha'i ma arwallan misali har kai sallar asuba da ita idan kana iya. Ana rawaito cikin mazhab magabata as-salaf suna haka, mutum sai arwallan sallar isha'i sai ya sallar asuba da wannan arwallan da yi. Amma magabata, ba mu ba yanzu.
Masu qumul layli illa qalila.
Yawwa, qumul layli ko illa qalila. Wannan qumul layli gaba ɗayan shi ne, gaba ɗayan qumul layli ne
Babu qalila.
Wannan ba qalila da wannan magabata kenan. Dan shi ma yake cewa wancan zance na farko ce taimama tamkar arwalla take, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sa'idu tayyib wudu'ul muslim, ƙasa mai tsarki arwal tamkar arwalla take ga musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance ba. Dan shi ma da ke ce zance na farko ya yi inganci, taimama ɗaya tak ta isa ga yi salloli diya da ita, in ma nafila ne, in ma farilla ne, duka haɗa su. Ya kama dalilai haka. Dalili na farkon akan zancen su, ma yuridu Allah li yaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu li yutahhirakum. Allah subhanahu wa ta'ala da yana zancen taimama, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yayi haka ne saboda mi bai so a kuntuta muku, bai so ya kuntuta muku, amma saboda yana so ya sarki ku. Kenan taimama sarki ne kamar arwala take. Na biyu kuma anna tayammum badal an taharat ma. Taimama ai kambaci ne ko aiki ne kambacin arwalla ko tahara da ruwa ko. Wal qa'idu shar'iyya anna al badal lahu hukm mubaddal. Shi badal abun da aka canza ko aka kawo ya ɗauka matsayin abu na farko yana da hukuncinsa, ta yi su ɗaya ba bambanci. Ana gane zancen? Dan shi Shekul Islam yake cewa bal tayammum yaqum maqam al-ma mutlaqan. Tayammama matsayin ruwa, ƙasa matsayin ruwa take, ta ɗauka matsayin mi ruwan ne wanda ke a da su. Wa yastabih bi kama yustabahu bil ma. An halatta ma yanda zaka yi da ruwan ne idan ka arwalla, to haka nan zaka yi da taimama. Wa yatayammamu qabla waqt, ka yi taimama kafin lokaci ya shiga. Ai zance na biyu, idan ka taimama kafin lokaci ya shiga, taimama ka bata yi ba, sai ka tsaya lokacin ya shiga sai ka yi taimama. Kuma sallah guda ɗaya tak aka baka in dama yi. To amma zance na harkon ko ya yi inganci, taimama ta ɗauka matsayin mi arwalla. Da shi Ibn Taymiyya ke cewa tayammum qabla waqt, zaka yi taimama kafin lokaci shiga, kama ya tawadda qabla waqt, kamar kana da daman cewa kai arwalla kafin lokaci shiga ko kana da dama, eh, ba matsala mutum ya yi arwalla tun ƙarfe 12 kafin sallar azhar lokacin ta shiga, kuma ka tashi kai sallar azhar da wannan arwalle. To taimama haka take. Ƙarshe dai ce hadha alqawl huwa as-sahih, wannan zancen shine inganci. Sai fa'ida ta gaba, alhadith dalla ala anna man tayammam li janabati thumma qadara ala isti'mal ma. Yanzu wanda ya taimama saboda wankan janaba sai samu ruwa, me zai?
Wanka zai.
Taimaman na ta ɗauke mishi wankan janaba? Ka gani shi daban yake, wani hukunci su daban, ba na arwallan ba ne. Ko da na arwallan duk ɗaya ne, arwallan da wankan janaba duk ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne a wajen haka? Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ta su guda ne. Na'am, tunda taimama idan ka taimama ka samu ruwa, sallah ta gaba me zaka mata?
Wanka za ka yi.
Arwalla zaka yi. Idan arwalla ne, janaba ba ta kama ka ba. Ka yi sallar azhar da taimama, sallar asar ta zo sai ka samu ruwa, taimaman nan amma akwai ta, wai baka yi bawali ba misali, ga ruwa na, me za ka yi? Arwallan za ka yi. To haka na wa janaba, da ba kai wankan janaba, ka yi taimama ne don ka yi sallah ko? To idan ka samu ruwa dole ka yi wankan janaba, in wankan janaba za ka yi. Dan shi ke cewa haza qawlu kafatul ulama, wannan ba saɓani a cikin sa, gaba ɗin malaman sun ta akan haka. Idan dai janaba ce ta sa ka yi taimama, to idan ka samu ruwa wajibi ne ke wankan janaba. An gane zancen? Yawwa. Sai hadisi na gaba, hukum man tayammama wa salla summa wajada al-ma'a fil waqti. Wannan hadisi na gaba zai bayyana mana hukuncin mutumin da yayi taimama yayi sallah, Sai samun ruwa a lokacin ya zai ka taimama kai sallar azhar, kana salamce ga ruwa an kama ruwan, shin maimaita za ka yi ko sallar ka ta yi? Wannan hadisi zai bayyana mana da wa'ansu mas'aloli ma zai kawo mana tare da su. Yake cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء. خرج رجلان في السفر، وترى وأنسو mutum biyu suka yi bulaguro, فحضرت الصلاة، sai lokacin sallah ya zo ya shigo, وليس معهما ماء، ba sa da ruwa tare da su, fatayammama sa'idan tayyiban, sai sun yi taimama da ƙasa mai tsarki, taimama suka yi, fa sallaya, sai suka yi sallah, summa wajada al-ma, sannan suka samu ruwa, fil waqt, a lokacin. Ba taimama suka yi suka sallah ba, ga ruwa kuma ya zo a lokaci, a lokacin bai wuce ba.
Eh, na sallah.
Na sallah da suka yi. Fa a'ada ahaduhum as-salata wal wudu'a, ɗaya daga cikin su sai ya arwalla kuma ya maimaita sallar tashi, ya sake sallah ko sallah nawa yi?
Biyu.
Sallah biyu yayi. Wa lam yu'id al-akhar, amma ɗayan kuma sai ki ya ce a shi ya riga ya taimama ya sallah, haka shari'a ta koya mai.
Eh, za ta yi kawai.
Nauyin ba ya sabke nauyi kuma ya zai maimaita.
Na'am.
Shi haka fahimtar tashi take. Summa ata ya Rasulullah, lokacin suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, sai suka ambaci wannan zancen, wannan aikin da suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala allazi lam yu'id, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce ma wannan wanda bai maimaita ba sallar shi, asabta sunnata.
Na'am.
Ka daidai, ka dace da sunna, ka dace da shari'a, abin da shari'a take so kenan, shi ne sunna nan. Ka daidai da shari'a. Wa ajzatatka salatuka, kuma sallaka ta wadatas.
Na'am.
Wannan wanda yimi
Wanda ya tayyama.
Wanda bai sake ba.
Bai sake ba.
Yawa, wanda bai sake ba.
Na'am.
Aka ce asabta sunna, ka dace da sunna. Nan ga sunna ana nihimi shari'a, abin da shari'a take so.
Na'am.
Kuma sallaka ta yi. Wa qala al-akhar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗaya daga cikin su wancan wanda ya maimaita ko wanda ya sake, lakal ajru marratayn, kana da lada guda biyu.
Na'am.
Lada na mi sallah ta farko wanda ya ta da taimama ko da lada sallan da ya da arwalla.
Na'am.
Rawahu Abu Dawud. Zamu za akan mas'aloli, malam zai kawo mana mas'alolin. Fa'ida hadis, alhadis dalil ala anna man tayammama wa salla thumma wajada ma. Hadisin nan dalili akan cewa duk wanda ya taimama sai ya salla, thumma wajada ma, ya samu ruwa, fi asna'il waqt, a lokacin, fa innahu la i'adata alayhi, ba wani cewa ya sake sallar tashi. Ka sallan azhar ƙarhe 1 misali da taimama, ƙarhe 1:30 ko ƙarhe 2 ma a ɗauka, duk lokacin azhar ne har ƙarhe 2. Ƙarhe 2 sai ka samu aka zo ma da ruwa, za ka shi ka maimaita waccan sallar, ka yi arwalla ka maimaita dan waccan sallar da taimama ka yi ta? A'a, ba sai ka maimaita ta ba. La i'adata alayhi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko bal la yanbaghi lahu an yu'id, bai dace ma ga wannan wanda ya wannan aiki ma ya sake sallar tashi, bai dace ba ko kaɗan. Idan ka haka ka buga sunna. Shi ma wancan ai akan rashin sani ne yayi wannan abu, amma duk da wannan akan rashin sani da shi aka ba shi lada.
Na'am.
Amma idan akan sani ne yayi, ba za a ba shi lada ba. Idan da gangam ne, ganganci ne. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idza ijtahada al-hakim fa akhta falahu ajran. Idan mai hukunci yayi kokarta, ya kokarta amma ya kuskure, lada biyu za a bashi. To wannan shi ma haka ne, ba akan jahilci ba ne, ba dangan ba ne, akan rashin sani ne haka, dan shi aka bashi lada. Amma akan sani, ka san abun bai dace ba kuma kai ka ce lada kake so wajen Allah, baka samu ladan komai. Idan mutum kai ya fahimci cewa idan ya abu, idan da Allah ya yi shi lada zai samu, a'a, ka yi shi akan rashin sani, ta yi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada. Amma akan cewa ka san abun cewa bai dace ba shari'a, amma kana yi saboda Allah kake yi, kuma ka san bai dace ba, shari'a bata shar'anta ma ba, to wannan baka ladan komai a kansa. To dan shi ne yake cewa bal la yanbaghi lahu an yu'id, Bai kamata ga wannan mutum ya maimaita sallar tashi ba. Li'anna sunnata adam al'ada, wannan ita ce sunna, rashin maimaici ko na'am, li qawli man iktafa bi salati al-ula asabta sunna, saboda wanda ya tsaya ya tike ta akan sallar ta farko, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai? Asabta sunna, ka dace da mi? Da sunna. Wa hadha al-hadith wa in kana u'illa bil irsal lakin yu'ayyiduhu ma rawa Nafi'un. Duk da cewa wannan hadisi akwai mursali ne, hadisi mursali, hadisi da'ifi ne, yana da cikin anwa al-hadis da'if, hadisai ne masu rauni, mursali ne hadisi. Amma dai akwai hadisin da zai karfafar da shi ko aikin da zai karfafar da shi, shine aikin mi na Ibn Umar, anna Ibn Umar tayammama wa salla al-asr. Ibn Umar yayi tayammama sai ya salla al-asr. Gashi zai shigo Madina, ya kusa shiga Madina Munawwara, ya kusa shiga gari, sallar ta kama shi, ba ruwa a kusan shi, sai ya tayammama. Misali a ce RTA kake, ka zo RTA ba ruwa, sallar la'asar ta kama ka RTA, me za ka yi? Ba ruwa, taimama za ka yi. Duk da cewa ka san cewa kahin rana ta faɗi za ka shigo mi Arlit, jinkirta da sallah za ka ko taimama za ka yi kai sallar? Taimama kawai za ka yi. Haka Ibn Umar yi. Gashin gab da shigowa Madina, mil 1 ko mile ne ya yi mishi saura, dan lokaci kawai ya mai saura kaɗan ya shiga Madina. Kuma ya shiga Madina wa shamsu murtafi'a, ya shiga Madina rana tana sama, amma bai maimaita sallar tashi. To wannan shine hukunci. Kenan idan sallar ta kama ka, duk ko da ka san cewa za ka shiga gari ka samu ruwa, a can kawai ka yi taimama ka yi sallah, ba dole ba ne sai ka shigo gari ba. Kuma idan ka shigo garin kuma ba dole ba ne ka maimaita sallar taka, da taimama ta yi yanda Ibn Umar ya yi. To wannan hadisi na Ibn Umar kan ko aiki Ibn Umar zai ƙara ƙarfafar da wancan hadisin, zai ƙarfafar da shi. Kenan ga wadda ya yi taimama ya yi sallah ba sai ya maimaita sallar tashi ko da a lokacin yake samun ruwa. Mas'ala ta gaba, alhadith da ala anna man tayammama wa salla thumma wajada al-ma fa a'ada as-salah. Hadith ne akan cewa wanda ya taimama sai ya salla sai ya samu ruwa a lokacin kuma ya maimaita sallar tashi, fa inna yu'jaru ala zalika, za a ba shi lada akan haka. Me yasa ya ci haka? Saboda wancan aka ce mi kana lada guda biyu ko, amma da sharadi an yakuna mu'taqid anna hadha huwa alwajib alayhi. Bai san da abun ba, ya tsammanin cewa wannan shine wajibi a kansa, maimaitawa maimai shine kasance wajibi a kansa, bai san hukuncin ba. Wanda bai san hukuncin ba shine zai wannan abun zai kama shi. Yanzu duk mutum wanda bai san hukuncin ne ya aikata wannan aiki, lada na za a bashi? Ladan sallah biyu za a bashi. Sallah ta farko da yake yi ta da taimama, da sallah ta biyu da yi ta da bi da arwalla. Amma ya kasance bai san wannan hukuncin sharadi. Ko a yanzu ana iya samu haka. Mutum ne ya zo ya ce maka ya yi taimama ya yi sallah, sai ya samu ruwa a lokacin ya yi arwalla ya yi sallah, me za ka ce mai? Ka samu lada biyu, amma dai kakka maimaita. Sai ka gaya mishi wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mi, ya ce ma wancan asabta sunna, ka dace da sunna. To dai shi ma da yake cewa amma in fa'ala zalik, amma duk wanda ya aikata wannan alima bil hukmi, ya san hukuncin, wa anna sunnata adam al'ada, sunna cewa kakka maimaita, lakin a'ada talaban lil ajri marratayn fa huwa musi. Amma yayi hakan saboda ya samu lada biyu, to yayi kuskure, ya laifi, ya jama kai shi laifi. Amma idan akan jahilci ya gina wannan abu, bai sani ba ne wai yayi, to wannan shi za a mu ce an ba shi lada sau biyu. Amma wanda ya sani da gangam kawai ya maimaita saboda ya samu lada biyu, ba a yi haka, haramun ne mutum ya haka. Idan ya haka ya nufi. Fa'ida ta gaba, Malik i'lam anna man tayammama li faqad al-ma'i thumma wajadahu fala yakhlu min thalath halat. Kasancewa duk wanda zai taimama saboda rishin ruwa, saboda rishin ruwa, sa'an ya samu wannan ruwan, to ba zai hita cikin halaye guda uku ba. Hali guda uku nan, yanayi guda uku nan, dole sai ya shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikinsu. Duk wanda ya taimama ya yi sallah sai an ya samu ruwa, to ba zai hita cikin halaye uku ba. Hali na farkon, an yajidahu ba da salati wa ba da khurujul waqt. Ka samu ruwan da ka taimama ka sallah ko ga ruwa kuma sun iso ma, kuma bayan hitar lokaci ka taimama ka yi sallah azhar misali, Lokacin la'asar ya shigo sai ka samu mi ruwan. Kaga wannan mai hukunci wannan mutumin? Fa hadha la i'adata alayhi, wannan ba sai ya maimaita sallar tashi ba, ba sai ya sake sallar shi. Ka taimama ka sallar ka, lokaci ya hita sai ka samu ruwa, wannan dama ba sai ka maimaita sallar taka ba. Wannan shine na farko ko? Wannan malamai ba su samu saɓani akan haka ba, ijma'i malamai suka akan wannan abu. Duk wanda ya taimama ya sallah, lokacin sallar ya hita sai samu ruwa, to ba sai ya maimaita wannan sallar tashi, sallar shi ta yi ta farkon. Na biyu, an yajid al-ma'a ba'da as-salati wa qabla khuruj al-waqti, ka samu ruwa bayan sallah, ka ida sallah, ka salamci, ga ruwa ne ya zo, ka taimama sai ka sallah azhar, kana ci assalamu alaikum, sai an kama ruwa, ka gani an zo da ruwa misali kafin ta lokaci ko ai lokacin ta bai ta sallah azhar, to fa hadha la i'adata alayhi, shi ma wannan mutumin ba sai ya maimaita sallar tashi, sallar shi ta yi.
Inna Ibn Umar.
Na'am, Ibn Umar, yawwa, asabta sunna go. Balla wala tushra lahu al-i'ada, shari'a ba ta shar'anta mishi ma cewa ya maimaita sallar shi. Ma da yake ce wannan shine mafi inganci cikin zantotukan malamai, amma ya kawo na wasu huwa mazhabul jamhurin malamai, mazhabar tasu ce, yawancin malamai sun ta akan haka. An gane wannan mas'ala ta biyu.
An gane.
Mutum ne ya salla azhar, ya salamce, ga ruwa ya zo, me zai?
Shikenan.
Ya taimama ya salla azhar, ga ruwa nan, shikenan.
Ya yi sallah, shikenan.
Yawwa.
Sai da asar kuma yanzu.
Shikenan, sallar shi ta azhar ta yi, ba sai ya maimaita ta ba. Amma da taimama yi ta ko kuma ga ruwa ya zo, ba zai maimaita ba. Yawancin malamai sun ta kansa. Na uku, na'am.
Ya mai balaguro shi?
Mai bulaguro? A.
Eh, Ibn Umar balaguro yake.
Cikin bulaguro
Amma in ka ga mai sallah.
In ka gama sallah, ya ha, idan kana haɗa sallah, ka haɗa sallolinka guda uku, guda biyu kai, afwan, guda biyu. Aha, da taimama ɗaya.
Ka sallame guda sai ga ruwa. Kuma ka sallame na
A wannan da asa sai ka yi ta da ruwan da ruwan za ka yi ta. Ka salamci, ka yi raka biyu, masha Allah, wannan mai kyau ne.
Ya sallah wani.
Ka raka biyu, ga ruwa sun zo ma.
Shikenan suka yi.
A batla tayammu, taimama ta rushe, shi ke ta bashi, ta warware. Da asar da zaka raka biyu na sai ka mata taimama. A sai ka musu arwalla, sai ka ma la'asakin arwalla. A la'asakin kade, azzakin ta wuce, la'asakin zaka mata. Tunda ka riga ka salamci ai shikenan, dama an ce in ka salamci an kama ruwa ai shikenan, an gama, sai la'asar ka mata mi arwalla. Allah a'lam. Wannan shi ne na biyun ko?
Na'am.
Mu riƙe abubuwan ha. Na uku, an yaji lima wa huwa yusalli. Mutumin ya taimama yana sallah, cikin tsakiyar sallah sai ga ruwa na yazo, ya raka ɗaya ta biyu sai aka kawo ruwa, yana cikin sallah.
Na'am.
Yana cikin karatun sallah misali, yana tsaye aka kame ruwa, to ya zai wannan? Ka an yaba shi ma da ya kwatanta mutum idan ya aika dan aike misali ya je kame ruwa, fa yati huwa fi salat, kafin ya dawo kai ka kawar ta sallah, sai gashi ya zo ma da ruwa. To fa hadha al-hala fiha qawlan. Wannan yanayin da mutumin ne shiga, akwai zantattukan malamai guda biyu. Za mu karanta na farkon, ya ce annahu yabtulu tayammum wa tabtulu as-salah. Tayammumin na shikenan ta rushe, tun daga ruwa ya zo, tayammumin na ta warware, kuma sallaka mata ta rushe. Wannan shi ne zance na farko ko? Wa alaihi an yatawadda wa yasta'nif salat. Ka yanke sallah zaka ba sallam cewa zaka yi ba. Ba wa zance sallam cewa, yankewa zaka yi, tunda ta rushe ba zancen sallama, yanke zaka yi kawai, ka yi arwalla wa yasta'nif salat, sai ka maimaita sallar ka tun farko. Ma da ke cewa haza huwa mashhur min mazhab Hanabila. Hanabila sun ta akansa, wa huwa mazhabu al-Hanifiyya. Hanifiyya ma sun ta akansa, wa ikhtarahu Ibn Hazm. Ibn Hazm ma na kan wannan zancen. Wa hakahu Ibn Munzir an Thawri, wa huwa qawl Shaykh Abdul Aziz bin Baz. Ibn Baz ma ta akan wannan. Ibn Baz yake gan cewa wannan yahi inganci, cewa idan kana cikin sallah aka kama ruwa, yanke sallah kawai. An gane zancen? A rollan zaka sai ka sake sallatin harko. Da me suka hujja? Sun ce umum qawli ta'ala falam tajidu Ma'an fatayammamu. Idan matuƙar ba ku samu ruwa ba, yanzu wannan mutum ya samu ruwa ko bai samu ba? Ya samu ruwa, yana cikin sallar shi ya samu ruwa. Kenan shi ke sallar ta ɓaci ko? Sun kafa hujja da wannan aya. Na biyun kuma hadis na Abi Huraira, fa iza wajada al-ma falyattaqillah. Idan ya samu ruwa ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ruwan nan ko? Hadisi ya gabata ai. Ko akan shi muke. Wal qawlu sani, wannan shine zance na farko. Amma zance na biyun, annahu la yabtul tayammumu, tayammuma tana nan, wala yalzumu i'adatu salat, kuma sallar shi ya ci gaba da yin sallah kawai, tunda ya kabarta shi kenan, ya abin da shari'a ta ce mishi ko, to ba wani dalili wanda zai sa rusar da sallar tashi, tunda sallar shari'a ta ce ma idan baka samu ruwa kai taimama ka kabarta kai sallar taka. To kai ka bi abin da shari'a ta ma ta ce ma ko baka bi ba, ka bi. To me yasa za su ce ka yanke sallar taka? To sun ta akan sa zance na biyu kenan, huwa qaul jumhur, yawancin malamai, minhum al-malikiyya, Malikiyya sun ta akan sa, wa shafi'iyya. واستدلوا بأن هذا المتيمم قد دخل في الصلاة على وجه مأذون فيه شرعا. Shi wannan wanda ya taimama ya shiga sallah, shari'a ta shar'anta mishi yin wannan abun koko, to me yasa kuma zai yanke? Wa qad tatahhara wa fara min taharatihi thumma shar'a fi salatihi. Ya tahara, ya taimama, sa'an ya fara sallar tashi ko, wa fi salah ghair mukhatab bi tahara, yana cikin sallar shi ai ba a ce mishi ya arwalla, a cikin sallah ake arwalla. Shari'a kuma ita ta shar'anta maka ya taimama ka karɓar take sallah, to shari'a ta baka inci ko. To dan shi suke gan cewa bai kamata ba mutum ya yanke ba. Dan shi ma da ke cewa alqawl al-awwal arjah, ma da ya ce ce amma zance na farko yahi inganci. Me zance na farkon?
Yake.
Yawwa, ya sake arwalla. Yace wa ahwa, kuma yahi dacewa, saboda sabanin malamai ne, ka zaɓe mi abin da zai hidda ka. Me zai hidda ka cikin wannan matsalolin guda? Yanke sallah kawai ka arwalla kai sake sallah. Mala akan ta ya ce wa annahu la yamdi bal yaqta salatu, kakka ci gaba da sallar ka, yanke sallah kai arwalla, ka maimaita mi sallar taka tunda ruwa ya zo ko. Wa ayyadu Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ma ta akan haka bina ala alqa'ida. Ba zan karanta qa'ida Ibn Qayyim, ya kawo da shi qa'ida, amma sai mun karanta ta ba. Amma wannan shine inganci a wajen malam. Idan ka kawar sallah an kama ruwa, to yankewa za ka yi, ka yi arwalla, kuma sai ka ci gaba da sallar ta, tunda kana cikin lokacin har yanzu. Yake gan cewa wannan ya yi inganci, Allah a'lam. Sai hadisi na gaba, hukumul marid idza kana yadurruhu al-ma. Me hukunci wanda ya yi rashin lahiya idan ya kasance idan ya amfani da ruwan da za su cutar da shi, in ma su ke shiga mutuwa, in ma ruwan nan su sa wannan ciwon ci gaba ya bunƙasa, in ma su ja lokacin mi warakar tashi, wannan duk yana sa mutum ya taimama ko. To me hukuncinsa? Shine hadisin zai bayyana mana. Wa an Ibn Abbas fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam wa in kuntum marda, fi qawlihi ta'ala kai wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum azwa da ƙarshe. Qala yake cewa ƙarƙashin wannan aya, wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, kenan idan ka amfani da wannan ruwan cutar da ke zai shi Allah subhanahu wa ta'ala sai baka damar yin taimama. Aw ala safarin, sai kawo ala safar, ko kana cikin halin bulaguro, za mu zo akan halin bulaguro kin. Qala sai ke cewa ƙarƙashin wannan aya, idza kanat bin rajul jirahatu fi sabilillah wal quruh, idan ya kasance mutum an ji mai yana da jumuwa, shine jiraha, ya ta jihadin aka ji mai, duk gaɓoɓin arwalla ko gangan jikin shi an taɓa shi misali, an ji mai, wal quruh, ko waɗansu ƙuraje sun hita mai akan gaɓoɓin arwalla misali, suna quruh, fa yujnibu, sai an amfani cewa janaba ta kama shi. Kenan ya hukunci wannan mutumin wadda aka ji mai ciwo, in ma a gaban arwallar tashi ko gangan jikinsa ba zai iya yin wankan janaba kenan, ko yana da wasu ƙuraje wanda suka hita a fuskansa misali, ko a hannun shi, To idan janaba ta kama shi, ya kama janaba ne saboda misali kawai, za mu karanta shi a cikin fa'ida. Fa yakhafu an yamuta in ightasala. To idan yana tsoron cewa idan ya yi wankan mutuwa zai, ko ruwan cutar da shi zai, ba mutuwa kaɗai ba, har ma idan zai cutar da kai, ya ce fa tayammama, sai ya taimama, sai ya koma gami yin taimama. An gane zancen?
Na'am.
Yawwa, za mu zo akan fa'idodin wannan hadisin. Yake cewa rawahu Daraqutni mawqufan wa rafa'ahu Bazzar wa sahib bin Khuzaimah al-Hakim. Fa'ida ta farko a ƙarƙashin wannan hadisin, anna tafsir Ibn Abbas lil marda bima zukira fil hadis min al-jaraha fi sabilillah wal quruh laysa ala sabil al-hasr wa innama ala sabil at-tamsil. Zancen Ibn Abbas da yake ce mutum idan ya rashin lahiya, wannan abun ya same shi, ciwo ya same shi misali, yace laysa ala sabil hasr wa innama ala sabil tamsil, misali ne kawai kama. Wa illa fa kullu marid yadurruhu istimal ma falahu an yatayammam. Duk wani mai rashin lahiya, idan dai zaka amfani da ruwan da ya cutar da kai, kowace irin rashin lahiya, ba ma jumuwa kaɗai ba, kowace iri, idan ka amfani da ruwan nan zai cutar da kai, me za ka yi? Taimama za ka yi. In ma wankan janaba ne, in ma arwallan ne, dai ka tabbatar wannan cutar ne za ta ji ma idan ka amfani da mi, to sai ka koma ga taimama. Ai Ibn Abbas kawai ya kawo jiraha da quruh, ya kawo jimuwa da ƙuraje, su ne kawai ya yi amfani su. To babu wani cutar da zai ruwa ba za ka yi amfani da ruwan ba, akwai su diya, amma wanda kawai ala sabil misali, misali ne kawai buga mu. Amma kowace wani cuta idan za ka yi amfani da ruwa ya cutar da kai, to za ka iya koma gami yin taimama. Shi ne fa'ida na farkon. Walau an yatayammam walau lam yusalli lam yasil istimal ila maut, ko da wannan ango, ko da wannan amfani da ruwan da ba zai ke ka ga mutuwa ba, ba dole sai mutuwa ba, sai kama bal law khafa an yata'affan al-jurh, idan kana tsoron cewa wannan jimuwa yayi wari misali, shine ta'affan, ciwo ne same ka a hannu misali, hannu ba wanke ta za'i ba, sai ka zo yin arwalla, to sai ce mi taimama za ka yi, taimama za ka koma idan ka za ka yi arwalla, ka yi tsoron cewa wannan ciwo idan ka yi arwallan, idan ka sa mai ruwa, me za ka yi? Ai bai ke ka ga mutuwa ko? Me za ka yi? Taimama za ka yi. Au yazid, ko ciwon karuwan zai, karuwa zai, in ma wankan janaba, idan ka wankan janaba karuwa zai wannan ciwo, to taimama za ka yi, ba mutuwa ba, ka san cewa ba za ka mutu ba insha Allah, abun bai kai mutuwa ba. Aw ya ta'akhkhar ash-shifa, ko waraka ya jinkarta misali, ba za ka warke da sauri idan ka amfani da ruwan nan, idan gobe za ka warke misali, sai ke ga sati ko kwana 10 ko wata ma, to taimama za ka kake wankan janaba. Aw taqulu alayhi muddatul marad, ko rashin lahiya ya jima, wa nahwu zalik, fa innahu yatayammamu, to anan taimama za ka. An gane zancen? Idan da ciwon ka san cewa ba dole ba ke ka ga mutuwa ba, in ma mutuwar ce, to kake amfani da mi da ruwan. In ma ciwo karuwa zai ya tsananta wai, in ma jima zai, to kake amfani da ruwa kawai, ke taimama kawai, taimama za ka yi. Wannan shine fa'idar hadisi na farko. Na biyu, husul janaba li sahibi al-jurh kama huwa zahir hadis laysa bi shart fi at-tayammum. Kasancewa ya amfani da wanka janaba ba sharadi ba ne ba sai janaba za ta saka ke taimama, ba sharadi ba ne. Bal law ahdasa hadasan asghar, ko da arwalla ko da arwalla ne za ka yi, ka kasa yin arwalla ko saboda wannan ciwon zai karu ko zai wannan bunƙasa, to taimama za ka mishi. Fal hukm wahid, hukuncin guda ne. Wa zikr janaba fil hadith ala sabil misal, janaba an kawo ne saboda misali kawai, abu gama misali kawai. Fa'ida ta gaba, zakara fi safar fil aya, zikr safar fil ayati karima mabni ala al-ghalib. Cikin aya ay amfani wa in kuntum marda aw ala safar, idan kun kasance mi ba ku da lahiya ko kuna cikin halin bulaguro ko, to me yasa aka amfani da bulaguro? Li'anna as-safar mazannatu faqd ma, saboda yawancin bulaguro ana zaton cewa ba ruwa, zaka rishin ruwa ko ruwa su ki ba za su ishe ka misali, to dan shi aka amfani da bulaguro. Amma ba bulaguron kaɗai zai sa ka yi taimama, bulaguro bai halatta ma yin taimama.
Sai rashin ruwa kawai ke halatta mu kenan. Amma ai amfani da ruwa da bulaguro a cikin wannan aya ana so a nuna wa idan baka samu ruwa ba ko ƙarancinsa zai sa ka idan kaɗan ne misali ba za ka yi arula da su ko wankan janaba, sai ka koma ga yin taimama. Wannan shine fa'idar hadisin. Sai hadisi na gaba, hukun masi al jabira. Za mu zo akan hukuncin idan mutum zai arwalla misali taimama gaɓar shi ɗaya misali an sa mata bandeji, shine wannan bandeji, ko idan akwai ciwo akan wannan gaɓai, ko da ba a sa bandeji ba zai gaba yake dan shi ban taɓo shi a nan ba, bai zancen shi a nan ba. Sai shi hukumar masi ala jabira, hukuncin shaha akan bandeji. Me ake jan bandeji? Ha?
Kamar a wajen arwala ga bandage.
Ba yawa bandeji shine hukuncin shaha akan sa. Bandeji an san bandeji ko? Yawa. To shine zai kawo wannan hadisi. Wa an Ali radiyallahu anhu قال: انكسرت إحدى زندية فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرني أن أمسح على الجبائر. Wata rana ɗaya daga cikin hannun nawa sai ta karye, ta samu matsala, shine zandaya. Zandaya wannan nan ne ya karye. Da ya karye sai an mai bandeji ko. Fa sa'altu Rasulullah, na tambaya na sallallahu alaihi wasallam, fa amarni an amsaha al jaba'ir. An na tambaya sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mini in shaha akan mi? Akan bandeji. Bandeji aka sami hannun shi ta karye, sai aka sami shi bandeji. Sai ya tambaya sallallahu alaihi wasallam, ya hukunci yanzu Allah zai ko ba Allah zai ba? To ya zai da wannan gabai? Sai shi ke shaha kanta. In ma shaha ya tabbata akan bandeji kin, tunda za mu zo akan hadisi da'ifi ne, ya za ka yi shahan? Malamai suka ce shaha ne gaba ɗaya za ka yi, shaha ne gaba ɗayanta za ka yi, bandeji gaba ɗaya sai ka shahe ta. Idan daga nan zuwa nan ne aka ɗauko wato sai ka shahe gaba ɗaya. Wannan shine hukunci wannan sifa ta shaha akan bandeji. Bandeji gaba ɗaya, na'am. Ba kamar khuffi ba, khuffi sama ne ai ko? To bandeji gaba ɗaya za ka shaha shi. Rawa Bazzar, rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi bi sanadin wahin jiddan. Kun ga hadisi bai inganta ba, hadisi da'ifi ne ma sosai. Za mu zo akan mas'alolin hadisan. Wa an Jabir, hadisi nabi, wa an Jabir bin Abdullah, an karɓa hadisi daga Jabir bin Abdullah fi rajul ladhi shujja, dangane da wannan mutumin wanda aka je yaƙi sai aka ji mai, ana ta cikin yaƙi ne wani abu ya bige shi akan kan shi, shujja, an ji ma an mai rauni akan goshin nashi, shine shujja, akan goshin shi. Faqtasala, sai wanka, fa mata, sai rasu. Da ya wankan janaba, janaba ta same shi. Hadisi ba gaba ɗaya ba ne kawo shi, za mu karanta shi a can gaba. Kenan janaba ta kama sai wanka, in ba janaba zai sa ya wanka, janaba ta same shi. Faqtasala, sai wankan janaba, fa mata, sai mutu. Da suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna ma kana fihi an yatayammama, yanda yake a cikin Bulugh Maram. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo wajen shi ya ce inna ma fihi an yatayammama, ya isa ya tayammama, ba sai ya wankan janaba, tayammama da ya isa yi. Wa ya'sib ala jurhihi khirqatan thumma yamsah alaiha, sa'annan ya darme ya sa wani wajen tsumma akan mi, akan wajen da ya ji ciwo. Summa yamsa alaiha, sa'annan ya shaha akan ta kawai. Wa yaghsila sa'ira jasadihi, sa'annan ya wanke gaba ɗayan gangan jikin shi. Hadisi ma da'ifi ne wannan. Ya sharwa Abu Dawud bi sanadin fihi da'f, sanadin shi da'ifi ne, bai inganta ba wannan hadisi. Gaba ɗayan hadisi za mu karanta, kun ga wace gaba ce kawai ya kawo mana shi Ibn Hajar. Ga hadisin nan gaba ɗayansa yake cewa an Jabir qala kharajna fi safar. Jabir yake cewa wata mun bulaguro, fa asaba rajulan minna hajar, wani mutum daga cikin mu sai ya faɗi dutse ya bige shi busan kai, busan goshin shi, fi ra'si, sun mahtalama, da ya kwana sai mu halki, janaba ta kama shi. Fa sa'ala ashabahu, sai tambaye sahabbai, mutane wacce suke tare da shi, abokan shi. Fa qala hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, shin za ku iya samu min cewa in taimama, sauƙi cewa in taimama ka in wankan janaba? Tambayan sai. Fa qalu ma najidu laka rukhsa, ba za mu samu maka sauƙi ba a nan, dole dole sai ka wankan janaba ta kama ka, wankan janaba ya kama ka, wa anta taqdiru al ma, ka iya wanka da ruwan, to dole sai ka wanka. Faqtasala, sai ya wanka kawai, ya bi shawarar tasu, ya bi fatawar tasu, sai ya wanka. Famata, sai ya mutu.
Qadimna faqadim falamma qadimna ala nabi, lokacin muka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ukhbira bizalik, sai aka faɗi mai abin da ya kasance, abin da ya faru. Fa qala, sai ce qataluhu qatalahum Allah, ai sun kashe shi wannan mutum, Allah ya kashe su. Yace addu'a ce, fatawa ce sun mai wadda ba ta dace ba. Haka Annabi ya ce qataluhu qatalahum Allah. Ala sa'alu, me yasa ba su tambaya ba? Iz lam ya'lamu, yayin da ba su sani ba. Idan baka sani ke tambaya. Fa inna ma shifa'ul ayyi as-su'al, kadai zai kasance warakan jahili tambaya. Tambaya ita ce warakar tashi, ita ce magani. Inna ma kana, sai ce inna ma kana inda Ibn Hajar ya ɗauko inna ma kana kifi an yatayammama, ya ishe shi ya tayammama wa ya asar har zuwa da ƙarshen hadisi. Wannan shi ne sababin hadisi, duk da cewa hadisin da'ifi ne, bai da inganci. Za mu karanta cikin masail, za mu zo akan hadisan da rashin ingancin nasu. Yace hazan hadisan, hadis Ali wa Jabir, hadisai guda biyu na da muka karanta su a yanzu. Hadis na farko na Ali, na biyu na Jabir ko fi mawdu' al-mas'al al-jabira, suna tattauna ne akan shaha akan bandeji. Wa fihi ma taqaddama min ad-da'f ash-shadid, hadisan gaba ɗayan su akwai rawani mai tsanani a cikin su. Malamai ba su aiki da wannan hadisan, ba da su ake aiki ba. Yace wa laysa fil mas'al jabira dalilun salim al-ma'arada, hadisi bai tabbata ba dangane da shaha akan mi bandeji ba, hadisin da ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu hadisi wanda ya inganta. Kun ga wannan hadisan ba su inganta ba, ba ya aiki da su. Sai ya ce foliza ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi mas'ala, dan shi malamai ma'abota ilimi sai sun samu saɓani a cikin wannan mas'ala. فمنهم من قال، نهر كون سكتشي إن حديث جابر بطريقيه مع حديث علي على ما فيهما من الضعف يتعارضان على شرعية المسألة الجبار. Duk da cewa akwai rawani a cikin hadisan guda biyu na Aliyu da Jabir, suna ƙarfafar da junansu akan cewa shari'a ta shar'anta ma ke shaha akan bandeji. Wa hadha alqawl zakaru San'ani, wannan zance San'ani yake akan sa. An gane zancen? Hadisan guda biyu akwai rauni a cikin su, amma tunda sun kasance biyu ne, suna ƙarfafar da junansu cewa sun ba da daman cewa duk mai bandeji ya shaha akan bandejinsa. Na'am, suna kai hasali ghairi. Dan shi San'ani yake akan wannan hadisin. Daga nan wa'annan malaman suka ɗauko cewa ya halatta cewa ayi shaha akan bandeji ko ta hanyar hadisai guda nawa? Da'ifai guda biyu za su ƙarfafar da junansu. Haka da Ibn Baz ya akan wannan abu. Wannan shi zance na farko. Wa min ahli man qala inna ahadith da'ifa la taqum biha hujja. Wasu malamai suka ce hadisai ne da'ifai, ba ka hujja da su, li da'fihima shadid, saboda raunin su ya tsananta. Na farko qala haka ne.
Eh, al-awwal.
Wa haula fariqan, wannan sun kasance sun kasu kashi biyu. Na farko yasqut tathiru bi mahall jabira. Yanzu zance na biyu, me zance na biyu? Cewa babu hadisi wanda ya inganta cewa ai shaha akan mi akan bandeji. To ya za a yi tunda hadisan ba su ga inganta ba? Sai suka kaso kashi biyu. Wannan wanda suka wannan zancen suka ce yasqut tathhir mahall jabira, wurin da aka samu bandeji shikenan hukuncin shi ya babu shi, kai a rullaka ban da shi.
Ba wasu ba shafa.
Ya ba a wanki, ba sha ba shaha ba, ya zaka wanki? Ba shaha shikenan. Ba zancen wanki ko? Na'am, yasqut tathhir mahall jabira li'annahu ajiz anhu, saboda ya kasa wankewa shikenan. Fala masha wala tayammum, bai shaha akan su, bai tayammama ba, sai tayammama, tunda idan baka yi shaha ba tayammama za ka yi ga gabai. Dan shi sun riƙe cewa sun ce baka yi shaha kuma ba za ka yi tayammama, tunda ke ka kasa wanki. Wa hadha qawl Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ta akan sa zahir. Wa zakara an Sha'bi ma yuwafiq qawluhu, ya ambato cewa Sha'bi ma ya ta akan sa. Sha'bi malami ne magabaci, tabi'i ne. Wa misluhu an Dawud wa ashabu, Dawud zahiri malami Ibn Hazm kan wanda shi asalin az-zahiriya, shi ma ya ta akan sa. Faqad qala burhan zalika qawlu Allah ta'ala la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Me dalilu sa kan haka? Sun ce la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala bai tila samari ta yi wani abu sai abin da za ta iya yi. Yanzu ke zaka iya wanke wannan shahan ya tabbata, hadisan sun ce da'ifi ne, kuma me za ka yi?
Kawai sai dai shikenan ya faɗi wajen. Dan sun kafa hujja da wannan aya. Fasaqat bil Qur'an was sunna kullu ma ajiza anhu al mar. Qur'ani ya ce idan ba za ka iya yin kaza ba to shikenan wannan kazan ya faɗi babu shi. Haka nan sunna ba ta tabbatar da wannan abu. Dan shi suka ce cewa babu shaha akan wannan. Wannan zance na farkon ko? Mu karanta zance na biyu. Na biyu annu yatayammamu iwadan amma turika ghasluhu. Yanzu ai zancen nan zance akan wani zance muke? Ba a yi shaha ko?
Suka ce ba.
Babu shaha.
Su hadisai su.
Sun kasu kashi biyu ka amanta. Na farkon sun ce mi babu sha babu ba komai ya waɗi kawai shi ke. Na biyun sai suka ce annu ya tayammamu iwadan amma turika ghaslu. Taimama zai kambacin abin da bai wanke ba. Ke a rolaka tsaf. Nan ga ka sa bandeji ko? Ba baka wanke shi ba ko? Me za ka mishi ke taimama? Taimama wanda muka sani. Akan kambacin wannan zaka ka mishi taimama. Idan sun kawo biyu ne taimama biyu za ka yi. Idan hannaye guda biyu ne taimama nawa za ka yi?
Biyu.
Kowa sai ka mata taimama. Idan uku ne taimama uku za ka yi. Idan huɗu ne haka ne. Idan biyar. Na'am. Ya tabbas haka ne. Taimama haka za ka yi. Kowace ɗaya sai ka mata taimama tunda baka wanke ta ba. Duk gaban da baka wanke sai ka mata taimama. Sai ce wa huwa qawl ba'd shafi'iyya, wa ansu shafi'iyya suka tayi akan wannan. Ma da yake cewa al-azhar fi hadhihi mas'ala. Amma dai mafi inganci a cikin wannan mas'ala guda biyun nan wal aqrab ila al-qawa'id, wadda tafi dacewa zuwa ga ka'idon shari'a bi ghadd an-nazar an ahadis, ba tare da mai aiki da wannan hadisai guda biyun ba. Na bab annu yamsa al jaba'ir, ai shaha kawai akan mi akan bandeji kawai shi shaha ne za a yi kansu. وما في بابها وهو قول جمهور من الحنابلة، yawancin Hanabila sun ta kansa, hakan Shafi'iyya da Malikiyya da Hanafiyya, yawancin malamai sun ta kansa.
Shaha bisa.
Yanzu su ba su taƙaita ba hujjan su akan wannan hadisan, saboda wannan sun san wannan hadisan da'ifai ne. Idan sun kafa hujja da su ba za su sha ba yadda su za yi, amma da suke ce dai a yi shaha a kansu ya hi dacewa, ba dogaran su hadisin ba. Haka ya ce waqtaru Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ta akan wannan. Me yasa? Me madogarar tasu? Na farko alqiyas al-masa al-khuffi, sai suka kiyasta akan mi shaha akan khuffi, tunda baka wanke kaha ba me zaka yi? To shi ke baka wanke mandeje me zaka yi? Shaha zaka yi. Kun gani kiyasi tasu mai kyau ne ko? Dalilin su mai kyau ne ko? To akan wannan suka kafa hujja. Wannan shine na farkon. Qiyas al-masa al-khuffain. فالمسح على الخفين يقوي القول بالمسح على الجبائر. Shaha akan khuffi zai ba da dama cewa karfafar da mi shaha akan bandeji. Ke shaha akan bandeji. لأن المسح على الخفين مسح لغير ضرورة. Kun gani shaha akan khuffi ba shaha ba ne na tilas ba. Ka iya hidda khuffi ka wanke kaha mana, abu mai sauƙi ne, ba darura ta ja wannan abun ba, kawai shari'a ta shar'anta ma, amma ba darura ba ce. An gane zancen ba darura ba ne? Yawwa, tunda ka iya hidda khuffi nan take yanke ka wanke kaha, mai sauƙi ne wai, abu ne mai sauƙi. Dan ka hidda society wani wahala ba wahala ba ne gare shi. Bal huwa min bab al-irfaq wa rahmatillah, rahmatu ta'ala subhanahu wa ta'ala wal ihsan ilayhim wa taysir alaihim. Sai suka tafi idza jaza al-masu ala al-khuffain, idan dai shari'a ta shar'anta ma yin sha akan khuffi min ghairi daruratin, ba tare da wani darura ba, to fal masah ala al-jaba'ir min bab aula, shaha akan bandeji ya hidacewa shari'a ta shar'anta mashi. ولهذا لم يشرع التوقيت لمسح الجبيرة. Dan shine akan haka ba a shar'anta ba lokaci ba na shaha akan mi bandeji. Shi khufi yana lokaci ko? Kwana ɗaya ga mai zaman gida, kwana 3 ga mai bulaguro ko? Amma jabira kin kullun zaka yi shaha, ko shekara ka zauna da bandejin naka kullun shaha zaka yi akan shi.
Shaha bisa ba ko ina ba dai duka dai.
Dukan shi duka gaba ɗayan shi bandeji ba bisa ba, gaba ɗayan shi malamai suka ce. Na karanta ina ji idan ban manta ba zance Ibn Usaymin akan haka. Gaba ɗayan zaka sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na inda sauran gaba kama a ce hannun mutum ai zai wanke. Gaban dai. Idan sauran da yake sa ruwa yana iya sa ruwa ya wanke.
Da wasu malamai suka ci haka. Amma bandeji kawai zaka sha a kansa shi kenan, kamar inda kamar waccan gabai.
A wurin hannu.
Na'am. Wajen bandeji kawai zaka sha a kan shi shikenan.
Shahan ya ɗauke ma wankin gaba ɗaya. Insha Allah. Amma wasu malamai suka ce sai ka wanke wajen. Sai ka yi shaha ka wanke wajen. Amma dai shahan ya isa. Insha Allah.
Shi kuma ɗaya ne mutum zai yi.
Ɗaya ne, shaha ɗaya ne. To, wala hajata, mu kar mu ida sayahi, saboda akwai fa'idan. Wala hajata ila tayammum al masah. Ba a buƙatan yin taimama tare da kayi shaha. Yanzu ba sun ce cewa zaka shaha kan bandejin ba? Ba ka buƙatar taimama. Bal yaktafi bil masah. Ka tsaya dai akan shahan kawai, ba sai ka yi mata taimama ba. Yawancin malamai suka ce akan haka, Ibn Taymiyyah ma ya ce akan haka. لأن إيجاب الطهارتين لعضو واحد مخالف لقواعد شرعية. Saboda a wajabta ma mutum aiki guda biyu ga abu guda ɗaya tak, wannan ya saba ma ƙa'idun shari'a. Wai a ce ka sa bandeji ka yi shaha kuma ka yi taimama. Ka yi shaha akan bandeji kuma a ce ka yi taimama, ka mishi taimama. Ai wannan shine zancen mu na farko ko? Zancen mutanen farko. Sun ce ka yi shaha ka yi taimama.
Kowane.
Yawwa.
Kowane ka mishi taimama.
Ka yi mishi taimama. To wannan abun bai inganta ba. Lakin in kana udu makshufan, yanzu idan wannan wajen ba bandeji a kansa, ƙurji ne ya hito ma mutum a kan hannu misali, ba bandeji, amma idan ya sa ruwa, ruwan zai cutar da shi. To shine makshuf. To ya zai? Shine zai bayyana mana. Lahu halatan, ya da yanayi guda biyu. Na farko an yakuna masturan, fa haza hukm masah al jabira. Na farko akwai bandeji a kansa, wannan shaha za a yi a kansa ko? Wannan mun gane ko? Na biyu, an yakuna makshufan, fa haza lahu salasu halat. Idan ya kasance cewa ba bandeji a kansa, ciwo ya samu mutum akan hannunsa ko ƙahashi ko ɗaya daga cikin gaɓoɓin arwallan nashi, ba bandeji a kansa, amma idan ya sa ruwa zai cutar da shi, yana da hala guda uku. Na farkon, Allah ya durruhu al-ghusl, cewa idan ya wanke, wanken wan bai cutar da shi, ba zai mai komai ba. Ciwo ne gashi nan, amma idan ka sa ruwa bai ma komai. To wannan me za ka yi? Fa hadha yaghsul, Sai ka wanke wannan, ba laifi.
sai ka wanke.
An gane zancen ko? To na biyu, idan wankin zai cutar da kai dunal masah, wankin idan ka wanke zaka cutar da kanka, amma sai ka sha haka. Shi ne na biyun ko? A riƙe shi. Yawwa. Na uku, idan ka wanke zai cutar da kai, idan ka sha shi ma matsala ce. To wannan ya zai? Fa haza yatayammam lahu. Idan ka wanke, wanke zai cutar da kai, idan ka shaha, ka ɗauka ruwa misali ka shaha, shahan ma zai cutar da kai. Wannan shine ake mishi taimama. An gane wannan? Malamai yawancin sun ce akan sa, har su Ibn Usaymin. Dan shi a nan ne, a wannan mas'ala suka ce cewa idan gaba ce guda uku ma sai ka mata taimama. Yanzu an gane zancen nan? Idan ka wanke zai cutar da kai, idan kuma ka sa, ka yi shaha, shi ma matsala ce. Me za ka ma wannan? Ka yi taimama, ka mishi taimama. A nan za ka yi gaba ɗaya fa, ka yi arwallan da ka iya, hannun ka ka wanke ta, ka ƙyale ta, sai ka mata taimama. Baya idan ka iya sa arwalla sai ka yi taimama.
Ko gaba nawa ne kuma?
Ko gaba nawa ne, ko da uku ne, taimama za ka ta musu. Wani bi akwai ciwo akan hannu misali, mutum bai iya sa ruwa, kuma bai iya yin shaha, ya shaha, ciwo zai yi, to sai ya musu taimama. An gane zancen? Yawwa. Lokaci yayi na komi?
Eh, kuma mun kai gaba.
Eh, mun kai gaba, mun yi da hadisin tabbas. Hadisi guda ya su muna saura. Insha Allah. Wannan gaba an gane ta sosai ko? Anya? To shi kenan yayi, tunda an gane ta.
Muna yi mu yi takhsis.
Na'am. Ana iya mi?
Kamar résumé, takhsis.
Résumé, ni zan résumé. An dawo sati mai zuwa, idan an dawo sai an maimaita wannan. Na'am, sai an maimaita insha Allah. Duk wanda yake na sati mai zuwa za a maimaita. Na'am, nan za mu tsaya kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum salam.
Taimama za a iya yin ta a gurin da aka yi ta, a nan ake tada iƙama, ko sai an bar gurin?
Iƙama ko taimama, a ina ake yin taimama? Ba kan ƙasa ba.
Taimama. A gurin za ka yi tada sallah ko za ka iya barin gurin?
A ka iya bari, ka iya bari. Ka iya sake wajen ka tai wani masallaci ka yi sallah. Ka kaɗa daga nan ka je tasha ka yi sallah.
Eh, ba matsala.
In ka taimama a nan ko? Eh, ka iya. Ba matsala. Ka yi ka arulla cike. Taimama da arulla ba bambanci, ai mun haɗi haka.
Eh, haka ne.
Na'am.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك.